Shi'a 'yan uwanmu ne musulmai, kawai aƙidan mu ne da bambanci. Shin kun taɓa jin wannan maganar ko? To a wannan kuskure ne. Duk mutumin da kuka raba aƙida da shi, to ku raba addini da shi. Da haka lokacin da ka ce ɗan Shi'a ɗan uwanka ne musulmi, kalman ka da cewa ko raba aƙida da shi, kana kuma ƙara kore shi ga musulunci ne. Ni aƙida, shi aƙida abu ne wanda mutum ya yi itikadi da shi cewa shine tushen addinin da kake yi a kai. Aƙida shine abin da mutum ya yi itikadi da shi, ya imani da shi akan cewa shine addininsa. Da haka yanzu ka ce menene aƙidan musulmi, za ka ce aƙidan musulmi shine shaidawa da Allah, shaidawa da manzan Allah, imani da alƙiyama. A zuciya ake yin aƙida, aƙida a zuciya ake, a cikin zuciyanka yake. Da haka da kai ɗan Ahlus sunna da ɗan shi aƙidan ku ɗaya, dukan ku kun imani da Allah, kun imani da manzan Allah. A ina ku samu saɓani? A ɓangaren furu. Amma duk Ahlus sunna imani da Allah ɗaya ne, ya imani da Allah, ɗan shi imani da Allah. Ka imani da kiyama, ɗan shi imani da kiyama. Ka imani da annabawa da littafai, ɗan shi imani da annabawa da littafai. Ka imani da sallah, ɗan shi imani da sallah. Ka imani da azumi, ɗan shi imani da azumi. Ka imani da umurni da kyakkyawa, hani ga mummuna, zakka, duk ɗan shi imani da su. Ka imani da Allah ba mugu ba ne, ɗan shi imani da Allah ba mugu ba ne. Ka imani da cewa addinin musulunci ba kara zaba ake ba, ɗan shi ma imani da addini ba kara zaba muke ba, muna da mizani. Ka imani da hatta da furu'u din, wato in ka ta a cikin da yawa daga cikin furu'u nan na yi mis da furu'u din da usul din gaba ɗaya. Da ga duk Shi'a da ku da Shi'a duk an hada an imani da abubuwa mafi 80 na abin da yake cikin addinin musulunci daga furu'u da usul, 80 ko 90 da yan Shi'a da Ahlus sunna da iri ɗaya ne, ba bambanci. Wato 20%, 20% ko kuma 10% ko 30% shi ne kaɗai saɓanin mu ba, shi ne kaɗai saɓanin mu. Amma sai muka watsar da duk wannan 70 ko 80% ɗin, sai muka riƙe mushkilan mu na 20%, sai muke kashe junan muke aibata junan mu, ya zage junan mu. To yaushe za mu yi hankali? Su kuma wancan kahoran nan su fa saɓanin su menene? Tabayuni ne. Wani yayi gabas ne, wani yayi tun a aƙida suke saɓani. Za ga wani ya ce Almasihu ɗan Allah ne, Almasihu annabin Allah ne. Kaga nan su raba hanya, ɗaya yayi nan, ɗaya nan. Almasihu shine Allah, Almasihu ɗan Allah ne, ɗaya na yayi nan, ɗaya yayi nan. Wato su san sassaɓa ne tun daga tushe, amma kuma in ka dube su yau kansu ɗaya sun haɗu. Ka duba Yahudawa, Yahudawa ba su yarda da Almasihu ba, amma ne an fahimta sun haɗe. Mushrikai duk sun haɗe. In ka duba 'yan Hindu da Budda da Yahudawa da Nasara duk sun haɗe yau, wanda saɓanin da ke tsakanin ya fi saɓanin da ke sama da ƙasa, ba za su taɓa haɗuwa ba, amma me sun haɗa kai dan mai cimma wani hadafinsu. Ka kuma musulmi saɓanin da ke tsakaninka da Shi'a bai cike kaso 20 ba, ko kuma ko raba hanya. Ba a cin yankan ɗan Shi'a, ba a mama ɗan Shi'a sallama, ba a gaisa ɗan Shi'a, ba a mama ɗan Shi'a jana'iza, ba a gode ma ɗan Shi'a, ɗan Shi'a ba a yaba masa, ba a kusanta ɗan Shi'a, ba a jin wazin ɗan Shi'a, a ƙi ɗan Shi'a, a tsani ɗan Shi'a, a kashe ɗan Shi'a, a ƙwace dukiyar ɗan Shi'a, a ƙona ɗan Shi'a, a ci mutuncin ɗan Shi'a, a rusa gidansa, a kore shi a gari, a masa dariyar ƙeta in abu ya faru da shi, akan masaɓani 20%. Kuma kai ko a gidanku, a cikin familin akwai ɗan uwanka wanda saɓanin ku ya kai 30%, me yasa baka rabu da shi ba? Munafunci. Ahmad Salisu Shamar Dali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.